Mashru'iyyatu du'a, cewa shari'a tana kiranka zuwa ga addu'a, wal iktharu minhu, da yawaita ita addu'ar, wa bi khassatin fi shada'id, musamman a lokacin tsanani. Wa kathiran ma yaghfulu ash-shakhs 'an ad-du'a, musamman so da dama mutum yakan gafala game da addu'a, fi ghamratin shighalihi, saboda yana cikin shagaltuwar shi. Sai ka ga matsala ta same ka, kuma saboda ka shagaltu da matsalar har sai ka gaza yin addu'a, bil asbabil madiyya, saboda neman sabubba na rayuwa, neman abinci, zuwa aikin gwamnati, hada-hadar taro da yawon kamfen, har sai shagaltar da kai, sai ku manta da addu'a. Wa du'a silahul mu'min, ita dai addu'a takobin mu'mini ce. Wa huwa matlubun minhu, kuma addu'a aba ce da ake neman mumini yayi, hatta fi daqa'iqil umur, ko da cikin al'amura ne waɗanda mutum yake ganin su ba su da muhimmanci sosai, wasu gariha, ko da abubuwa ne ƙanana, fadlan an kibariha, balle ma manyan abubuwa, wa shaba'idiha, da kuma masu tsananin su. Lallai a daina gafala game da addu'a, jama'a. Kalmar addu'a silahul mu'min asali ta zo a cikin wani hadisi, sai dai hadisin ba tabbatacce ba ne, amma a nan malam ba ya kawo ta a hadisi ba ne, ya kawo ta ne kawai a maganance. Addu'a ta zama ita ce makamin mumini.